الحمد لله رب العالمين، حمد الطائعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأذالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد لنفسه بالألوهية والربوبية، فقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة للعلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. An uwa musulmai, an gwasara a wannan majalisi mai albarka da masu jin mu da kuma masu sauraron mu, sannan da masu ganin mu a ko'ina a faɗin duniyar nan ko kuma in ce wannan ƙasar. To barkanmu da saduwa a wannan majalisi mai albarka a inda za mu gudanar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Sannan ina mai miƙa muku gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci bi ƙauli assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin mu shiga cikin Fatiha kai tsaye, za mu fara da jimlar ta'awiz. Ita wannan ta'awizin ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan ita wannan ta'awizin ta kasance tana daga cikin Alƙur'ani ko kuwa? Sannan menene hujjan karanta ta? Sannan ya kai fiyan karanta ta? Sannan menene amfaninta da kuma ma'anarta? To a ƙarshe za mu yi bayani akan shi wannan shaiɗan ɗin da ake neman tsari daga gare shi, ake neman tsari da shi, Allah ka tsare mu da shi. Insha Allah za mu bayani akan haka. Allah ma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na farko dai ita wannan jumla ta ta'awizi ko kuma in ce kalmar nan ta ta'awizi, to Sheikh Imam Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirinsa cewa ita wannan ta'awizin ta kasance ba ta daga cikin Alƙur'ani. Ba za ka ga tun daga Fatiha har zuwa Nasi inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, haka babu shi, ban ga inda aka faɗa ka, in ji Imam Qurtubi ya faɗa ba ta daga cikin Alƙur'ani. To tun da mun ji ba ta daga cikin Alƙur'ani, Ya yi umarni da a yi ta. To ita wannan ta'awizin ta kasance ba ta daga cikin Alƙur'ani, amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yi umarni bisa ga a karanta ta. Kamar ai wannan abin kamar sallah ne. Ai sallah Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa ku tsai da sallah. Ya faɗa cewa sallan azahar, sallan la'asar, mangariba, isha bai fafaɗe su ba. Kuma ya faɗi gashi wannan raka'a uku za a yi, biyu, huɗu, wannan gashi yadda za a yi, duk bai faɗa ba. Ko ya faɗa aqimus salata, ko ya ku tsai da sallah. To kuma tsai da sallan nan gudun wa muka koya? Gashi yanzu mun san mangariba nawa ake yi, mun san isha'i nawa ake yi, mun san mangariba nawa ake yi, mun san kuma asubahi nawa ake yi, da azahar da al'asar mun san yanzu duka nawa ake yi. Kamar ita ma ta'awizi ne. Allah ya faɗa a karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya dai umarni a nemi tsari daga gujin shi, daga shaitan jefaffe. Kuma kan ya zo a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ma'ana idan zaka karanta karatun Alƙur'ani mai girma to fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsari ne daga gurin Allah daga shaitan jefaffe, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a wani gudun Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa wa in ma yanzaghannaka minash shaitan nazghun fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ma'ana idan ka ji wani ɗani ko kuma wani suka gungun shi ɗan ya maka kaɗa ya ce kaza shi ne kaza shi ne kaza, ai shi ne kyau, ya fara ja maka a nan a wannan kaza, duk ƙarya ake faɗa maka shi ne kaza, kai ka je ka je kai, ko kuma ya maka raɗa ya ce ai ya faɗa maka abokan eh shi za ka yi, ka je ka yi. To Allah ce kana jin haka kawai fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ɗani ma kana ji ba sai ka zo na kai ya matsari daga gurin Allah minash shaitanir rajim, ka ce bismillahir rahmanir rahim, ko kuma in ce ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kenan yadda sai ya kare ka. Ita kuma sallah fa, inda mun ji na Alƙur'ani Allah ne wa umarni ta yi, shin a Alƙur'anin ita ma wajibi ne ko mustahabi ce? Menene ita Alƙur'ani? Ya kasance ita yin malamai da yawa sun ittifaki akan cewa yin ta'awizi a Alƙur'ani mai girma umarni ne na an so, umarnin da Allah ya an so ne, ba a ce dole dole ba, ai wajibi ne, wajibi wajibi sai ka yi ta, dole ka yi ta, a'a ba a ce ba, an so ne a gare ka, umarnin mustahabban ne, an so a gare ka, in ka ga dama ka yi, in ba ga dama ba kar ka yi. Ita kuma sallah fa, to malam Imam Ibn Aus ko kuma yance Ibn Sirin ya ce idan kai ta'awizi a rayuwanka so ɗaya, to in ka ga dama ƙarshen rayuwanka ka yi, kar ka yi, na farkon da kai ka soke faran gijin, ka ga ka soke, ba Allah ya wani da yi ba, ka yi shi kenan an gama. Ba ce wajibi ba ne dole dole a ce sai ka yi ba, kawai an so ne a sallah. Duk ma sallah shin wajibi ne ko mustahabi ce? Mece ce ita a sallah? To malam Aka ya ce wajibi ne a gare ka, dole ne a gare ka idan ka yi kabbaran harama, Allahu akbar, kai wannan kabbaran haraman idan za ka fara da suratul Fatiha, tun ana fata za a yi sura, ya ce wajibi ne a gare ka sai ka yi wannan ta'awizin, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ɗa ita nan kai basmala, ko kai alhamdu, ya ce wajibi na a gare ka wannan. Shi kuma malam Nakha'i ya ce dole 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 ne a gare ka ita ta'awizi a kowace raka dan kai tsayuwan haraman nan. To kiyamatan harama idan za ka fara ta Fatiha, Idan ka fara wannan fatihan, sai ka fara da ta'awizi. Kuma idan kai wannan ta'awizin, dole na a ka idan kai sura, kai fatihan, ka zo kai ruku'u, ka zo kai sujjada, ka miƙo, ya ce sai ka ƙara ta wannan bismillah ta'awizin, sai ka ƙara yin ta duk wata kaga aka miƙo sai ka yi ta idan za ka yi fatiha, in ji shi Malam Nakha'i. Su kuma su Abu Hanifa da Imamu Shafi'i, duka waɗannan shugabanninmu ne, suka ce idan kai ta'awizi a raka'a ta farko, to ba sai ka ƙara yi ba, domin karatun raka'a ta farko kamar duka karatun sallan ne, gani ba sai ka ƙara yi ba, kai ka bata a ƙwara ɗin nan da kai tak, inji su Imamu Hanifa da Imamu Shafi'i haka suka faɗa. Ana su fahimtar kenan. Shi kuma Imam Malik ya ce bai ga wani kai ta'awizi a sallan farali wa ana ga maka wajibi ko musabi, a'a kan ma kai ta kwata kwata bai ganta wani wajibi ko musabi ba, a'a ka bar ta, sai dai in a sallan nafila ko kuma a sallan ashan na watan Ramadan. Dalilin shi shine a wannan da ya ka shiga cikin ƙwayadi wanda yake shi anan zai iya fitowa ga cewa tun daga farillai da mustahabbai da sunnoni za ka ga inda aka bubutoyi wata awizi farillin ko sunnatin ko mustahabbin. Shi ga nashi dalilin kenan. Na aka ya ce bai ganta ba kawai ga tashi hujjan kenan. To tunda mun ji a sallah wai sun ce wajibi, wani sun ce ba wajibi ba ne, shin wata siga ce ta fi kowace siga? Wata siga ce ta fi? To siga da ta fi ita ce sigan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dalilin da aka ce ta fi kowace siga shine wata rana Abdullahi bin Mas'ud ya ce, to a nan daidai nan gujin za mu ɗan fara tarihin Abdullahi bin Mas'ud a taƙaice. Shi wannan Abdullahi bin Mas'ud da ba musulmi ba ne, yana bin addinin Nasara ne. Ya kance ma'abocin karatun littafin Attaura ne. Komai kaga ɗan abin shi a cikin ajihun shi, za a je kaga ya buɗo nan, ya buɗo nan, ya ji siffofin manzon Allah yana riƙe su a kan shi, kwanyen jir sun cika. Littattafan nan nasu kai, komai ka gan shi da ɗan abin shi. Ta inda za ka je da aka haka ka ce mene a littafin zai fito maka da shi. Kawai komai wannan littafin. Da ya musulunta, ginda a musulunta da ma'abocin karatun littattafansu, yanzu ma'abocin karatun Alƙur'ani ya dawo. Kawai komai za ka gan shi da ɗan ƙur'anin shi a gefe. Da ƙawon za a kai Alƙur'ani ya karanta wannan aya, karanta wannan aya. Kuma saboda yin karatun shi, yau ya wannan kira'an, gobe wannan kira'an, kowace rana ya wata kira'a. Yana yin kira'an nan, ashe wannan kira'an da ya yi ita ce yanayin yadda Allah ya saukar da Alƙur'ani, to wannan kira'an. Kuma Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ma yakan kasancewa yakan kira shi ce karanta mishi Alƙur'ani, sai ya ji mamaki, sai ya ce, ya Rasulullahi, kai aka sauka wani Alƙur'ani kuma kana cewa in maka shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina so ne in ji daga wani na. To da zaɗin yanayin kira'an shi daga cikin yake yin ta. Wanzu ma idan yana yin wannan kira'an tashi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan ya hawaye saboda yanayin kira'an shi. Ya san gujin yanayin 'yan wuta ya nuna damuwa a fuskan shi, ya kasa gudun 'yan aljanna murna za su shiga, Allah ka kai su. Ma'aiki za su yi zo da 'yan wuta kan yi kuka. Kuma ma'aiki sa da sai ya ce, ya kai, ko kuma in ce ma'aiki sa da sai ya ce, duk wanda yake so ya karanta karatu yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, to yi irin karatun Abdullahi bin Mas'ud. Shine sak yadda Allah ya saukar da Alƙur'ani. To shi wannan Abdullahi bin Mas'ud din da muka ɗan kawo tarihin shi a taƙaice ce, wata rana ya zo yana karanta karatun Alƙur'ani mai girma, sai ya fara da أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, shi manzon Allah ya ce mishi Abdullahi bin Mas'ud, sai ya ce mishi, ya ibn Ummu Abdullah.
Sai manzon Allah ce mishi, ya ibn Ummu Abdullah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, haka za ra'a ni Jibrilu al-lawhil mahfuz anil qalam. Nana ya kai ibn Ummu Abdullah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To haka mala'ika Jibrilu ya zo ya sanar da ni daga lauhil mahfuz kuma daga alƙalami. Haka ya faɗa mishi. Wa kenan ga dalilin da aka ce ita wannan ta'awizi ta fi kowace siga. Ba wannan sigan ba ne kaɗai ba, akwai sigogi iri-iri. Wasu ma aka je yanan sigan suke sai su canza sunan Allah, su canza sunan shaiɗan ɗin, su ce a'udhu billahi al-marid, ko kuma in ce ba haka ba, a'udhu billahi majid mina shaitanil marid. Ai majid daga cikin sunan Allah ne. Da kana da littafin za ka iya duba, za ka ji daga cikin majid yana cikin sunan Allah. Sai wasu alama sai suka sa majid a ciki. Marid yana cikin sunayen shaiɗan. Ai yana suna da in an ce marid ana nufin kangararre, tantan yake, kangararre yake, kan mene. Sai dai Allah ne kaɗai ya iya da shi, kangararre yake. Da a ce yanzu a tambaye ka, in babanka yana zuwa makaranta, sai wata rana ya ciwo, sai ya ce ka je mishi, ka je makarantar ka faɗa ai ba kan lafiya. Sai a tambaye ka aina abuka, sai ka ce wallahi abi marid. In ka sa da dalin kana nufin babanka ba kan gargara kake nufi. An ka ce marid ka ba baban kana nufin babanka ba da lafiya. Har ka je ka rikice. Kangararre shine marid, shi kuma mara lafiya shine marid. To shi ɗan kangararre ne, tunda ai duka ma yayi, tunda Allah dai majid ne, kuma shi ɗan ma kangararre ne, duka sai su sa shi da wannan sunan, wani yanayi sai su canza shi. To tunda mun ji wata siga ce ta bi tafi, shin menene ma'anar ta wannan ta'awizin? Menene ma'anar ta? Ai kuma ka san sai akwai ma'ana. Za ka zo ne gujen ɗalibai, ka zo kana musu ka ga ta ai kaza shine kaza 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 kaza, kana musu bayani. So na wace don Allah malam, menene fassarar ita wannan ta'awizin da kake mana magana? Sai wani sun zo tambaya sai ya ce kun ji wannan bai tare ne, wani dolo ne, ana kafe na magana mene fasara, bai ma iya komai ba. Don ayyukan dalla mai shi mu ci gaba da karatu. Ya kan ya hankali shi da ya tambaya ya ji ma'ana, ya gane cewa ila in ya girma in abin da yake fata malam zai zama, sai ya koya ma ɗalibai in sun tambaye shi ba ansa. Kuma ka zo kana to wannan dole bai ma zan ake magana kai ba, zai nan ba wai fasara a share shi mu saboda karatu. To ai sai da ma'ana. Ba ma aboki da aboki, wannan ya ce da Allah menene kaza, sai ba sani ba ka fara so sami shi kai. Ai kuma sai da baka bayani, in ba ka sani ba kowa ya so kai a tafi, ba wanda ya sani. To amma idan ka san ma'anar za ka yi bayani sala sala. To ma'anar ta shine, idan aka ce a'udhu ana nufin wanda za ka ɓoye a gujen shi, za ka fake a gujen shi, shi zai iya tsare ka. Yanzu kamar larabawa su suna cewa ne usabi fulan, yaro ne aka biyo shi, aka yi duban duba, ya je tone mutum, a yi duban duban duniya ba gan shi ba. Wai kai sai a ce ka san kaza, ka san wani, ai wallahi na san, je ka duba wani, ka je kai duba, ka je kai duba ku gan shi ba. To kai sai ka ga yaro yanzu yana tafiya, sai ka ce kai na kawai, sai ce ai ustabi fulan, na fake ne a bayan gwane, suna zuwa, ai na gansu lokacin da suka wuce, ina da kai sun wuce duk ba su gani ba, suka jiya suka yi duk abin za su yi, ina nan sai yanzu na fito. Kaga wanda zaka ɓoye zai iya tare ka. In ka je ka zo gujin babanka, ka san zai iya tare maka, ka zo gujin shi. To shi ake nufi da a'udhu, wanda zai iya tare ka, mafaka ka. Kuma lawa suna ta ustubi wannan, ko kuma su ce asta izu bihi, zan fake a gujin shi. Kuma ka ce huwa iyazi, shine mafakana. Ko sai ka ce huwa iyazi, shine mafakana. Kai ka tabbata shine mafakanka kullum, kai wani za ka zo ka fuku, shine kai zai iya tare ka, babu shi. To sai shi ake nufi, domin Allah shine mafakan mu, shi za mu fake. In an ce shaiɗan, shaiɗani, bayan ya fassara shi ba sai mun bi ta hanyar malaman nahu. Malaman nahu suka ce ita wannan shaiɗani da kuke ganin ta, kalma akwai daga abin da aka samu ta. An samu shi ne daga shaiɗana, ma'ana abin da ya nisan ta yi nisa sosai.
Bai ga mutum ya nisanta da gida, in za ka fassara ba san fassara ka ce shaɗana baitu ya nisanta da ka ai shaɗan ne kaɗai nisanta ga Ubangiji, shi wannan ya nisanta ne da gida. In ƙila gujin aikin mutum ya yi nisa, kai kuma gidanka can bayan gari yake, kai kuma gurin aikin ka dogo ko gonanka ma sai a ga ala tsarki ganin ya yi nisa gaskiya ka sha wahala. A ce kai shaɗana baitu gidan ya yi nisa da shi, amma a canza mashi gudan aikin kun gani za ka ga suke cika shaɗana. Ko kuma rijiya in tana haka ba shaɗana ba ne, in ta fara haka ta fara shaɗana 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 na haka ta shaɗa an tana kusa kusa, wannan ba shaɗana ba ne. Amma in ta yi zurfi haka shine ta kai shaɗana. Amma shi shaɗana yana nisanta da rahaman Ubangiji ba mutum ba. Mutum shi bai nisanta da rahaman Ubangiji, shaɗana ne kaɗai ya nisanta da rahaman Ubangiji.